Ke fito. Kina ina?
What?
Me zan gani wannan? Ni na ɗauka kina tumbi ne, ashe ba tumbi ba ne, wannan ciki ne?
Mama, abinci ne wallahi.
Abinci ana? Bara mai gidan ya zo, bara baban naki ya zo. Kwara ya zo ya gani da idonsa. A ina kika je kika ɗebo mana wannan abun kunya? Dangin mu ba mu da abun kunya yanzu. Kin je kin ɗebo mana abun faɗe. Kin kyauta yanzu fi sabilillahi. Gaskiya ya riƙe nan kin janyo mana abun faɗa a unguwan nan wallahi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To.
Sannu, kwara da ka zo kai. Kwara da ka zo ka gani.
Ladidi.
Ka gani dai Alhaji, abin da ka je ka janyo mana abun kunya a cikin unguwa. Abun amana dariya ne a unguwan nan.
Kan uba. Ke, ya kalli. Uban waye miki wannan kabarin?
Tambaye ta ne.
Ba magana na miki ba? Ba za ki faɗa min ba?
Matsa, ki da matsa sai kin gaya masa yanzu.
Wannan gidan ne inda ake kawo gasassun kajin nan.
Au, dama kajin da kike miƙo mun ba sabida Allah ba ne? Wallahi ran nan ma zabo ta miƙo mun.
Yanzu Alhaji daman ka san wannan maganan kenan.
A'a, da ke fa muka ɗibi zaɓen na a ɗaki. Maganar wannan ashe su ma da ji suka yi mana. Ina ganin an mana home ta away ke.
Shi kenan kin
Amma mu je ko ɗan uban waye wannan sai ya ɗauki ɗawaini yake hakkiyaye.
Wannan gaskiya ne, ku je ku duk inda yake ki nemo shi.
Shige mu je, ɗauko mayafinki mu je.
Mu je, bara da kuma ya
Ke, yanzu tsaya mana. Yanzu ki gaya mun aure kike so ma. Yanzu ke ki ta yawo da hijabi ina cewa mutum ne kirki tashi tashi.
Mu je mu je.
Ashe kaburi kike tare da shi. Shige mu je mana. Na tamarin ki wallahi. Lalle kam. Kya zo ki rigingina a ɗirka miki ciki a nan. Tura mana ƙofar nan. Kin san da abu yana buƙatar sirri. Abu yana buƙatar sirri. Ke yanzu saboda bigi daji a ce ki duk kayayyakin nan da ake sha na magani ki bari a ɗula miki wannan abu.
Gane mun hanya mana, kai ma ka faɗa.
Ubanka ne.
Ko su waye?
Ubanka ne. Wai ina ne?
Nan ne ɗakin.
Kun taro. La ilaha illallah.
Su biyu nake gani.
Ke, a ina aka miki wannan hoton?
Wannan ne kuma hadda wannan.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ku haɗe kai yanzu ku ɗirka wa ‘yata ciki?
Don zama me?
Kwaɗayi ne da ita.
Malam wallahi wannan ka kai su hizba. Ba za mu yadda ba, kwara ka san matakin da za ka ɗauka akan wa'annan.
Kotun ƙoli zai kai.
Hello Alhaji.
Ina baba.
Allah saki ashe kamun bulashin ban magani ba sai yanzu ka saki kira na.
Eh, ga ya mai kun aikata abun kunya, ku haɗe kai.
Eh, ai Alhaji, miliyan 5 ɗin da ka bani ɗin nan wallahi kana bani ne sadaka ne.
Ai mata ciki.
Alhaji. Alhaji, kuɗin da ka turo ɗin nan an yi oda da su kuma kwastam sun dafa kayan a Lagos. A'a ni Alhaji kana ji akwai magana da nake so mu yi da kai. Eh, in ka tuwo miliyan 90 yanzu satin nan akwai amfani da yin da ita. Eh, to shikenan ba damuwa Alhaji.
Ka ga mai ba kayan abinci fa.
Eh, to ba Ya zai tuwo da kayan abinci na miliyan 10.
An jima.
Ba damuwa Alhaji.
Muna jin ku.
Ka ce me?
Eh, ai kun batar da ni da lissafi.
Ai Alhaji kawai ma a daidaita ko?
Wannan
A'a, dakata. Yanzu saboda Allah ku ga ku Allah ya rufa muku asiri. Maimakon irin ɗan maganin nan da ake sha ko allura da ake yi a asibiti. Ba za ku iya ba, ba za ku iya wannan ba, to sai ku rinka bi a hankali. Yanzu dan Allah ku duba wannan. Yanzu wannan a haka waye zai aure ta?
Wani alƙawari muka ɗauka akan
Malam, mu ko da kake gani kala arziki ne, kala kuɗi ne mu.
Ka tura mata ciki shine ka ce kala arziki.
Wannan ɗan na cikin ta.
Shiru mana.
Kana ji?
Na'am.
Wannan ɗan na cikin ta.
Eh.
In dai ta haifi mace, kai kina da miliyan 5. Kai kuma kana da miliyan 1. Idan kuma ta haifi namiji, kana da miliyan 5.
Allah ya da ma mace za ta haifa.
Kana da miliyan 1.
Ke dakata.
Da aka ji.
Dakata.
Mace za ta haifa. Allah ya yarda.
Namiji ne in Allah yadda namiji ne.
In Allah ya yarda mace ce wannan. Mace ce.
Kai.
Amma in kuma ya zube fa?
Sai ku sake wani tun daga